بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج، سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون. ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون. أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين. فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون. فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم. وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba yan uwa musulmi da muka hallara a wannan unguwa mai albarka, unguwar da aka sanya mu sunan Zabarma.
Zabarma Line.
Zabarma Line, Zarma Line, Zabarma da Zarma duk guda ne in Allah yadda. A wannan gari mai albarka, garin Accra, a wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Ghana, wa musulmi, musamman babanmu, shugabanmu, malaminmu, Sheikh Imam Muhammad Umar Hafizahullah, babban yaya kuma malaminmu kuma babanmu, hamilu kitabillahi, Sheikh Imam Alaramma Ahmad Suleiman Ibrahim Hafizahullah, manya-manyan malamanmu da suke zaune da manya-manyan doktoci, musamman malamina Sheikh Dr. Abdulaziz da kuma ɗan uwa yayana wanda yau fiye da shekara 2 sai yau Allah ya ƙara haɗa mu tun karatun da muka yi tare da babanmu Sheikh Imam Bashir Yonde Gana Hafizahullah, Sheikh Dr. Abdulhamid Sheikh Bashir Yonde Gana Hafizahullah, sauran manya-manyan malamai da suke zaune, a yi haƙuri. ‘Yan uwana ɗaliban ilimi, almajirai, iyaye mata, mu ne kowa gaisuwar Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda a cikin rahamarsa da tausayinsa ya tsawaita rayuwarmu, ya ƙara ara mana dama da lokaci, muka ga wannan rana ta Lahadi, daren Litinin. Yau muna 12 ga watan Rajab, hijira annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da yau 12 ga watan 1, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam in saha alaihi salatu wassalam shekara ta 2025. Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ya samu yi donka mu bari donka. Allah, muna bara, muna roƙo a gare ka, Allah ya karbi ayyukanmu ga baki ɗaya. Allah, kada ka samu ɓata bayan ka karɓa. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba ya rabbal alamin. Yan wa musulmi da muka hallara a wannan bagire ba don komi ba sai don gabata da karatu da tunatarwa ta addinin musulunci Ƙarƙashin Jam'iyyatun Nadwa al-Islamiyya, wanda tun shekaran jiya muke muna gabatar da karatu har bisa ga yau cikin taimakon Allah, kuma Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu iko da gabatar da waɗannan karatuttuka. Matsayina na ɗalibin ilimi almajiri, kuma aka ce in tsayu gabanku don in ce wani abu. Muna roƙon Allah, Allah ka yi muna taufiki, Allah kuma ya datar da mu da faɗin daidai, kuskure kuma Allah ka ba mu ikon ganewa kuma mu gyara. Yanwa musulmi, da yake dare ya ja kuma lokaci ya tafi, bari mu samu hadisin annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda hadisi ne wanda ya zo daga Abi Dharrin al-Ghifari radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. استغفر الله وأتوب إليه، استغفر الله وأتوب إليه، استغفر الله وأتوب إليه. يا عبادي إنكم لم تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. Yanwa musulmi, wannan hadisi yana nuna muna rahama ta Ubangiji, yana nuna muna tausayi da Allah yake yi gare mu matsayinmu na bayi, yana nuna muna irin ƙauna da Allah yake yi a gare mu na matsayinmu na bayan shi. Da Allah ya ga dama da sai ya ƙyale mu, kuma gobe alkiyama mu je ya azabtar da mu, kuma babu wanda ya isa ya ce don me aka yi. Amma dukkanin waɗannan abubuwa Allah yana jawo hankalinmu ne, yana ƙara ɗora mu akan abin da zai kai mu ga tsira gobe alkiyama. Allah yana ƙara lurar da mu ne ga abin da zai taimakon mu a rayuwarmu ta nan duniya tun ma kafin gobe. Allah ya kira bayi a cikin wannan hadisi, hadisul kudusi, kira ya kai kira tara a cikin wannan hadisi. Annabi Allah da kai ne ce, ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi.
Allah ya ce na haramta ma kaina zalunci ni Ubangiji. Waja'altuhu bainakum muharrama. Allah ya ce ya sanya zalunci ya zama haramun a tsakaninmu. Allah ya ce fala tazalamu, kada ku zalunci kanku, kada ku yi zalunci, ku zalunci junanku. Jama'a, zalunci iri-iri ne. A duniya babu zaluncin da ya kai zalunci kamar haɗa wani da Ubangiji a wajen bauta. Shi yasa Luqmanul Hakim ya kira ɗan shi ya ce wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhu.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhu. Luqmanul Hakim yana wa ɗan shi wa'azi, ya ce wa huwa ya'idhuhu ya bunay, ya kai ɗan ɗana, la tushrik billah, kada ka yi shirka da Allah, domin shirka da Allah, inna shirka la zulmun azim, shirka babban zalunci ne ba ɗan ƙarami ba. Idan kana so ka fahimci yadda girman shirka take da girman zalunci da bawa zai wa ɗan Allah na haɗa wani da Allah a wajen bauta, ka shiga cikin Alƙur'ani ka ji abin da Allah ya faɗa a kan ɗan adam, ni'imomin da Allah ya wa ɗan adam, wanda ya cancanci ɗan adam ya kaɗaita shi da bauta, kada ya haɗa shi da wani. Bari mu samu aya, ko da aya ɗaya ce. Allah ya ce ya kira bayin Allah a cikin Suratul Baqara. Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allah ya kira bayi, Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, Allah ya ce ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta ma ubangijin nan da ya halice ku, walladhina min qablikum, da waɗanda suke gabaninku. Ka tuna an yi zamanin da babu kai ya kai ɗan adam, an yi zamanin da babu mahaifinka, an yi zamanin da babu kakanka, babu kakan kakanka, danginku babu kowa, amma Allah ya halice ka. Bancin Allah ya halice ka, ka zo duniya, da ka zo duniya baka ji baka gani, la ta'lamuna shay'a.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Allah ya fitar da ku daga cikin cikankan mahaifanku mata. Allah ya ce ko da ya halicce ka la ta'lamuna shay'a, baka san komi ba, ɗiɗɗiɗɗib ka zo a duniya, baka ji baka gani, baka san ɗaci ba, baka san zaƙi ba, amma Allah wa ja'ala lakum sama wal absara wal af'ida. Allah ya sama ji, jin nan ba biyan Ubangiji kake yi ba, ganin da Allah ya baka ba biyan shi kake yi ba, zuciya da Allah ya baka ba biyan Allah kake yi ba.
Gashi dukkanin sakan Allah ɗaya san iyakar bugawar da zuciyarka ke yi, wanda idan Allah ya tsayar da ita a waje ɗaya ba wanda ya isa kuma ya sata ta motsa. Bancin Allah ya gaya ma cewa shi ne ya halicce ka, Allah ya ce kuma allazi ja'ala lakumul arda firashan. Ubangijin nan da ya shimfiɗa muku wannan ƙasa, wasama'a bina'a, ku dibi yadda Allah ya tsara sama. Allah ya ce wa anzala minas sama'i ma'a. Allah ya saukar da ruwan sama. Da Allah ya ga dama idan za a yi ruwan sama kuma sai a saukar da su kamar yadda duwatsu suke, kuma babu wanda ya isa ya ce don bi. Amma Allah saboda rahama ta Ubangiji, wata ma idan za a yi ruwan saboda tausayin Ubangiji ga bayi, Allah sai ya sa idan za a yi ruwan sama sai Allah ya shirya hadari a sama, domin akwai wanda bai ji amma yana gani, sai ya daga kai ya ga hadari ya ce ma ya yi gida ya samu inda ya laɓe. Akwai wanda kuma bai gani amma yana ji, sai Allah ya shirya cida da tsawa a yi su, sai ya jiya ya ce ma ɗan jagoran shi ya kai shi gida. Akwai wanda kuma bai ji bai gani, sai Allah ya shirya wani iska, wanda shi wannan iska ba a cika yin shi ba sai in za a yi ruwan sama. Ɗan adam ya gane ruwan sama za a yi, ɗan adam kuma ya je ya samu inda ya laɓe. Wata rana in za a yi ruwan sama ɗin, Allah ya san yadda rauni na ɗan adam yake. Allah sai ya sa idan za a yi ruwan a ɗan yi iska, wata ran a ɗan fara yayyafi, Allah na cewa ku tashi, mai kaya ya kwashe, ruwan sama za a yi, sannan Allah ya saukar da ruwan sama. Allah ya ce wa anzala minas sama'i ma'an. Allah ya ce fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Allah ya saukar da waɗannan ruwa, ruwan da ake yi a ƙasar Ghana, Madina ba ta samun yawan waɗannan ruwa. Ruwan da ake yi a ƙasar Ghana, Makka ba ta samun yawan waɗannan ruwa a shekara. Amma a yi ruwan sama, duk yadda falalar Makka take da Madina, amma Allah ya ba ku ruwa fiye da Makka da Madina. Abincin da kuke nomawa, ƙasashen nan gabaki ɗaya ba su noma iri ne. Wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarat. Allah ya fitar da 'ya'yan itace kala-kala, iri-iri. Daga cikin baiwar da Allah ya yawa ƙasarku, Allah ya hore ma ƙasarku 'ya'yan itace. Wata ƙasa sai dai a kwashi 'ya'yan itacen. In ana buƙatar ayaba, in ka zo Ghana suna da ayaba mai kyau. In ana buƙatar abarba suna da mai kyau. 'Ya'yan itace kala-kala Allah ya ba ku. To wai da Ubangiji ya ba ku, sai Allah ya ce rizqan lakum, arziki ne na gare ku. Allah bai da buƙata da 'ya'yan da ya baka. Allah bai da buƙata da gidajen da ka gina. Allah bai da buƙata da kasuwancin da kake yi. Allah bai da buƙata da gonarka. Allah bai da buƙata da dukiyarka da 'ya'yanka da komi. Babu abin da Allah yake buƙata gare ka, abu ɗaya ne Allah yake buƙata ga bawa, shine fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Shi kadai ne Allah yake buƙata ga bawa, kuma shi ne babban zaluncin da ɗan adam zai wa Allah, shi ne ya haɗa Allah da wani a wajen bauta. Shi ne Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama. Zalunci kuma akwai zaluncin da za ka yi tsakaninka da kai da bawa. An baka amana, dukiyar mutane ka kama ka canyi, ka samu shagon mutane ka buɗe, ka shiga gidan mutane, kuma dukkanin wannan kana ganin cewa ka ci bulus. Wallahi baka ci bulus ba.
Wata rana annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce masa habbai ne, a tadruna manil muflis? Shin kun san kowa wane ne ake ce mafallasashe? Sahabbai suka ce wanda a fallasashe wanda bai da dukiya, bai aje ba, komi bai da. Annabi Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce al-muflis min ummati, wanda a fallasashe a cikin al'ummata, man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa zakati, zai zo gobe alkiyama gashi yayi sallah niki niki da ladar sallah, ladar azumi, ladar aikin hajji, ladar zakka, amma annabi ya ce wa ya'ti qad shatama haza wa qazafa haza wa akala mala haza wa daraba haza. Annabi ya ce fa yuqta min hasanatihi haza wa haza min hasanatihi. Annabi ya ce zai zo gobe alkiyama ga lada niki niki, yayi aiki ya tara, amma saboda ya zalunci wannan, ya ci dukiyar wannan, ya zubar da jinin wannan, ya aikata laifi ga wani, a yi ta ɗiban ladar shi ana biyan bayi, sai an kai lokacin daga baki ɗaya bai da lada ko ƙwara ɗaya, abin da ya rage mai in la zunubi kaɗai ke gare shi, sai a rinka ɗiban zunubin mutane ana ta dankara mai sun matsari hafin na har a kai lokacin da bai da abin da zai shiga aljanna, zai shiga aljanna zunubi ne kaɗai, sai a kada shi wuta. Ba don komi ba saboda zalunci. Ku dibi adalci na Allah, matsayi ne na Ubangiji, ya ce ya haramta mu kai ne zalunci. Kuma Allah ya kira ku, ya ce shi kai ne ya haramta mu kai ne zalunci. Allah ya ce waje altuhu bainakum muharrama. Allah ya ce ya sanya zalunci ya zama haramun a tsakaninku. Allah ya ce fala tazalamu, kada kai zalunci ya kai dan adam. Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, kullukum dallun illa man hadaitu. Allah ya ce dukkaninku batattu kuke illa man hadaitu, sai wanda ni shiryar da shi hidayatut tawfiq, ba wanda ke iyawa in ba Allah ba. Shi yasa annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ce mai innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ya ce ma annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, innaka la tahdi man ahbabta. Baka iya shiryar da wanda kake so hidayatul tawfiq. Duk abin da malamin ku zai yi sai dai yi hidayatul irshadi wad da'wati wal bayan. Ita ce kadai mai wa'azi ya zo ya yi muku bayani, ya ce muku aya alqur'ani Allah ya ce, ce annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce. Amma hidayatul tawfiq babu wanda ke iya ta in ba Allah ba. Shi yasa duk mun kai sallah muke cewa ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Shi yasa Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, kullukum dallun, dukkanin ku batattu kuke, illa man hadaituhu, sai wanda na shiryar da shi. Allah ya ce fastahduni, ku nemi in shiryar da ku, ahdikum, in shiryar da ku. Shi yasa koyo shi in muna addu'a sai mu rinka Allahumma hdina fi man hadait. Ba don komai ba saboda idan Allah ya shiryar da kai babu wanda ya isa ya batar da kai. Idan Allah ya batar da kai babu wanda ya isa kuma ya shiryar da kai. Allah ya ce
من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Shi yasa Allah ya ce man yahdillahu fa huwal muhtadi. Duk wanda kaga Allah ya shirya, to Allah nan shi na wanda yake iya wa ɗan adam hidayatut tawfiq. Sannan wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. In kuma Allah ya batar da kai, babu wanda ya isa ya shiryar da kai. Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, kullukum 'arin illa man kasautuhu fastaksuni aksukum. Allah ya ce ya ku bayina, dukkanin ku tsirara kuke sai wanda yawa sutura. Fastaksuni, ku nemi in yi muku sutura, aksukum, in yi muku sutura. Allah na iya yi ma sutura, wannan da muke sawa sutura ce. Allah ya rufa ma asiri, babbar sutura ce. Allah ya sa babu wanda ke ganewa in kana da in baka da, babu wanda ke jin kukanka a gidanka. Wannan Allah ya yi ma sutura. Don haka ka nemi Allah ya yi ma sutura, domin babu wanda yake sai ma ita in ba Allah ba. Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum. Allah ya ce dukkanin mayunwata ne. Allah ya ce wallahi illa man at'amtuhu, sai wanda da ciyar da shi. Allah ya ce fastat'imuni, ku nemi in ciyar da ku, ut'imkum, in ciyar da ku. Shi yasa Allah ya buga mana misali don mu gane babu mai iya baka abinci in ba Allah ba. Allah ya ce wa ka ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allah yarzuquha wa iyyakum.
وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ka ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allah yarzuquha wa iyyakum. Shi yasa wani malami ya ce fa kaifa takhafu al-faqra wallahu raziqu wa qad yarzuqu al-atyara wal huta fil bahr. Mala ya ce don me zaka ji tsoron talauci alhali Ubangijinka shine Allahu raziqu, shine mai azurtawa. Wa qad yarzuqu al-atyara wal huta fil bahr. Allah shi yake azurta tsuntsaye, ga sunan wasu a gidajenku suna da wajen da suke kwana, ba su aje ba, ba su da store, ba su da kicin, amma haka za ka gansu su tashi da safe. Da Allah ke ba da abinci sai Allah ya ɗauke yunwa a gidanka. In kai yadda da Allah ke ciyarwa sai Allah ya azurta ka da abinci. Shi yasa duk muka ci abinci muka ƙare, annabin Allah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sai mu yi addu'a mu ce alhamdulillahi alladhi at'amani wa razaqani min ghairi hawlin minni wala quwwa. Ka jingina abin nan ga Allah, ba ka ƙara cin abinci ba ka ce ihu, ba ka ƙara cin abinci ba ka kama wani wata rawa da mi, a'a, in ka ci ka ƙare ka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah allazi at'amani, ubangijin nan da ya ciyar da ni, wa razaqani, ya azurta ni, min ghairi haulin minni wala quwwa, babu dubara babu ƙarfi, ganin daman Allah ne ya ciyar da ni. Dan in ƙarfi na ne akwai wanda ya fi da ƙarfi, in dan ganin ina da lafiya ne akwai wanda ya fi ni lafiya, amma Allah bai bashi abinci ba, ni kuma gani nan kamar iska ya ɗauke ni, amma Allah ya ciyar da ni. Dan haka Allah ya ce fastat'imuni, ku nemi in ciyar da ku, ut'imkum, in ciyar da ku. Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, innakum ku ɗin nan tukhti'una bil-laili wan-nahar, kuna aikata kuskure a cikin dare da rana. Allah ya ce wa ana aghfiru dhunuba jami'a. Allah ya ce ni Ubangiji ina gafarta zunubai ga baki ɗaya. Allah ya ce fastaghfiruni, Ku nemi in gafarta muku. Aghfir lakum, in gafarta muku, in ji Allah. Allah ya ce ku nemi gafarar shi, shirye yake gafarta muku. Don me ba za ka iya daga hannu, don me ba za ka yawaita istighfari ga Allah ba, ka nemi gafarar Allah? Kuma Allah ya buɗe ma ƙofa, ya ce idan ka nemi gafarar shi zai gafarta ma. Amma koyo shi ka tashi addu'a, in ka daga hannu sai ka ce, ya Allah, in dai ka san laifi. Allah za ka ce ma in dai ya san abu, wai baka koyi da kana laifi ba. Don me za ka sa ma Allah sharadi ka ce in dai? In adatu sharɗin wastiqbalin jazimatun mabniyatun ala sukun tajzimu fi'layn mudari'ayn, al-awwal fi'lu shartiha wa Thani jawabu shartiha. Ka ce wai in dai ka san Allah, in dai ka san akwai laifin da nake ma. Malam, ka daga hannu ka gaya ma Allah, ka ce, ya Ubangiji, ni bawan ka nake mai aikata laifuffuka, Allah ka gafarta min. Amma ba kullum ka rinka ɗaukar kanka ba kamar baka laifi. Ba wanda bai aikata kuskure. Shi yasa Allah ya ce, ya ibadi innakum, ku ɗin nan, tukhti'una bil-layli wan nahar, kuna aikata kuskure a cikin dare da rana. Allah yana kau da kai. Wata ƙasa luwaɗi dai kawai ta yi, Allah ya jirkice ta, ba luwaɗin da ba a yi a yanzu. Amma ga shi nan ana ta aikata ɓanna da fasadi. Ta dalilin yawaita istighfari da kuke yi, Allah yana haƙuri, yana daga ƙafa. To Allah ya ce, fastaghfiruni, ku nemi in gafarta muku, aghfir lakum, in gafarta muku. Shi yasa Allah ya ce, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا.
Allah ya ce, fa qultu astaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, innahu kana gaffara. Siga ce ta mubalaga. Allah ya ce mai yawan gafara ne, dan haka ku nemi gafara. Idan kuka yawaita istighfari, sai Allah ya ba ku ruwan sama masu albarka masu yawa. Idan kana buƙatar ‘ya'ya, ka yawaita istighfari. Idan kana buƙatar dukiya, ka yawaita istighfari, ka gani in Allah bai baka dukiya ba idan ka yawaita istighfari.